Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye.
Dr. Faruk, a yanzu ya kamata ce fa ka mallaki asibitin.
Asibiti?
Ƙwarai kuwa.
Alhaji, mallaka asibiti fa ba ƙaramin abu ba ne ba fa.
Nawa kake buƙata ka mallaki asibitinka?
Tab! Alhaji, mallaka asibiti kuɗaɗe ne masu girma.
Zai kai kamar naira miliyan 100?
Miliyan 100, Alhaji? Eh? Zai iya ɗan gina ƙaramin asibiti haka.
To zan baka naira miliyan 100.
Alhaji, wani irin magana kake yi? Kyauta za ka bani ko aro?
Zan baka kyauta ne halak malak. Ba aro ba.
Kai, Alhaji, na kasa yarda da irin abubuwan da kunne na suke ji, domin ko a mafarki, Alhaji, ban taɓa jin irin wannan albishir ɗin ba.
To wannan albishir ne wanda ba mafarki ba ne. Lokaci ya za ka mallaki asibitinka na kanka, ka huta da asibitin gwamnati. Amma sai dai ina da ɗan ƙaramar buƙata.
Alhaji, wace iriyar buƙata kake so?
Wani abu nake so a mun shi a ƙanƙanin lokaci, kuma ba wani abu ne mai girma, ɗan ƙaramin abu ne.
Ai Alhaji, ka faɗa ko menene za a iya maka shi.
Duniya mu bi ta hankali, ɗan adam kake tawakkali. Shi ruwa ciki na cokali, ya ishe ka kai tawassuli. Lura in kana da hankali, waɗansu ba sa da hankali. Duniya rigar aro, kama take yi da kwarkwaro. Idan ta so sai ka gangaro, taƙiya sai ka yo aro. Batun iyali na zayyano, ku ba su daɗi ya ɗanɗano, ku ba su horo ya barkono, in babu ku ba su kuka ba. Iyalina, iyali, iyalina, iyali, iyalina, iyalina.
Ya jikin naka?
Jiki da sauƙi.
To Allah ya sauƙi.
Amin.
Sannu fa. Yanzu bari in ɗan gwada BP shi in gani. So da In duba in ga abin da ya kamata in masa kafin mu tafi da shi.
Okay.
Yawwa.
Likitan ya ƙara so yanzu haka. Yana falo tare da Adamu.
Eh, na san da zuwansa. Kafin ya zo nan sai da muka haɗu da shi.
To, ka gaya masa abin da muke so yi? Kuma ya amince zai yi?
Na gaya masa komai, kwantar da hankalinka.
Alhaji, ina so ka sani cewa wannan ita kaɗai ce damar da muke da ita. Idan muka sake muka yi kuskure, wallahi ba lalle mu ƙara samun dama irin wannan ba.
Dr. Faruk namu ne, zai mana komai. Da haka kwantar da hankalinka.
To, bari in koma falo in same shi.
Falo, ka ce mu da accountant da manager suna wajen.
Ba ku samu 'yanci batun da ba ku kama.
Kar su zarge ka da wani abu. Ka nutsu ka zama very calm.
To.
Yanzu fi sabilillahi ka duba wancan dukurkurin ɗan ɗamurmurin can, ko zandaran ma bai iya ba, amma wai saboda wannan ɗan gaza ganin ɗan na iya jikan ayya dan ninanci, wai da ɗauko su wai su ne masu gadi.
Yanzu wancan mai irin haƙoran Ronaldo waɗannan wannan ɗan ƙwallon ƙafa yanzu me zai iya?
Baka lokacin da muka zafi zaƙiya ba?
Ko kai da ƙyar kake iya tura.
Wai da mu muke ne?
An yi da ku sai me?
Da ku ake.
Da ku ake sai me?
To ta Allah ba taku ba.
Mun riga ka mun ce Allah yi.
Ya'au.
Ai sai maka gan mu a nan ɗin daram.
To sai ka yadda zaka iya kuma yanzu.
Gashi gashi nan muna zaune.
Wannan ba da takarda aka ɗauke ka ba.
Yanzu kai lokacin da muke aiki a nan kai ka isa ka shoka zo nan ka zo nan nan? Amma gashi kana bakin gate ɗin muna ciki.
Kai hayo kai wa gadi wannan ko a wurin tsohon
Mu gada muka yi.
To.
Mu gada muka yi. Kamar yadda wannan ya gaji girki.
Yawwa.
Ni na gaji gadi.
Babansa a abato yake gadi.
Kwarai kuwa.
Wurin nama.
Shi za ga ya gane girman bakinka. Saboda iya tunan kashi.
Lokacin da tsohon ka yake gadi a abato kullum sai ya rasa sa.
Saboda ka biya hankali.
Ba za mu bi hankali ba.
Mu daidai muke da ku.
Kai, kai, kai.
Ka rabu da shi.
Ban ce kowa ya watse a
Na daidai muke da shi.
Ai ni so nake in dake shi.
Ba na gaya muku cewa ba Adamu kuka zo duba, tunda kun duba shi kun gan shi lafiya ba sai ku tafi ba.
Kyale shi. Wallahi taron dangi za mu masa. Kai malam, mu ba duba shi muka zo ba, dawowa ake muka yi. Kabiru kake ko uncle ko kebi?
Kai, ni kake kira da suna Kabiru Gatse haka? Ni sa'an ka ne?
An gaya ma.
A ya ma kake? Kabiru kake ko kawu ko uncle ko baba?
Kai,
Ni dai wata eba ina kiran ka da Mugyambo.
Ni kake kira Kabiru? Ni kake kira Kabiru dan baka da kunya?
An gaya maka.
Ko shi Adamun da kuke kirari a gabansa kuke maganarsa, kun taba ji ya kira ni Kabiru Gatsai kawai?
To Daga yau ma kebi za mu riƙa cewa.
Kun taba ji ya kira ni Kabiru Gatsai?
To ai kai kawunsa ne ba kawu ba, mu kuma shi muka sani, shi muke aiki, shi ne uban gidanmu.
Kai dan duniya ne fa daidai da ku wallahi.
To ai a duniya ka same mu.
Ah.
Kai, kai, ni za ku yi wa rashin kunya? To bari ku ga zan nuna muku daidai nake da ku.
Au, Kabirun ba sunanka ba ne?
Sai a gaban ku zan sa Adamun ya kore ku. Ku gani zai kishi. Kamar kun raina ni shi ba zai raina ni ba.
Kamar yadda aka koro ka da ƙasar waje ko? Kuma nan ma korar ka zami.
Kuma can ma shaye-shaye ne, mu kuma nan inda shaye-shaye ne, mu kanmu nan tun da kamfanin buri-buri ake dubo pipe na gadama.
Kai, ashe ba ku da mutunci?
Mu ne ma kai.
Iyalina take na mai mutunci ne haka. Gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.
Faruk, ya ake ciki?
Alhaji, mun baro gidan yanzu haka yana cikin mota za mu je asibiti.
Asibiti kuma? Asibiti kuma? Kai da za a gama da shi a gida ka ce wani magana asibiti? Me haka?
Na sani Alhaji, idan har ina so in aiwatar da wannan abin, Alhaji, sai mun kai shi asibiti.
Allura fa kurum za ka yi mar. Sai ya kwanta ya bacci, daga nan kawai sai ta barzo.
Alhaji kenan, manyan makarrabansa suna tare da shi, sun ki motsawa zuwa ko ina Alhaji. A yanzu haka yana cikin motarsu suna bina a baya.
Da sai ka kore su, kai ba likita ba ne?
Alhaji kenan, a asibiti ne nake da ƙarfin ikon da zan iya korarsu, amma ba a gida ba Alhaji. Ka bari mu je asibitin, ka bani awa ɗaya za ka samu labari mai daɗi.
Shikenan. Idan ka gama aikinka, ni kuma zan sa a shirya ma kuɗinka in dollars. Sai ka zo ka karɓa.
Ba damuwa.
Waɗansu na sharɓar roman da ba su girka ba, da masu taba ba, ku daina yin ruba, ba ku samu ‘yanci batun da ba ku kama tsani ba. Iyalina, iyalina. Riko na gado wannan kuma falsafa ta iko ce, da rai ake zance, ka sa a ɗimauce, da kyau a siffance ba a kai ga duba hali ba. Duniya rance ga masu giba ce.
Ina za ka je? Guduwa za ka yi?
Eh wallahi Oga Badde. Tun da aga mutumin nan ya bayyana, na san 'yan sanda sun zuba ido akan bincike, kuma na tabbata aka ci gaba da binciken nan wallahi zai zo ka mutu gar tun da wurin umari.
Ka yi haƙuri ka zauna, amma idan muka ji tsoro muka watse, asirin mu zai tono.
To Oga Badde, idan muka watse ta yaya za a kama kowa ya ta kansa, wancan ya can, wancan ya can, kaga shikenan.
Bari in gaya maka, kama mu idan aka samu mutum ɗaya aka kama, ka san dole sai ya faɗi asirin mu, kuma sai ya tona mu, kuma duk sai an bi mu an kama mu. Amma idan muna guri ɗaya, babu wata matsala da za mu samu.
Oga Badde, ni fa gaskiya barin ƙasar nan zan yi.
Ƙasar nan za ka bari?
Eh.
A ina kake da kuɗin da za ka hau jirgi ka bar ƙasar nan?
Oga, ni gaskiya mota zan hau, ko mota na hau.
Bari in gaya maka gaskiya, a ƙasar ka ne kake iya neman abinci da za ka ci ka zauna lafiya. A ƙasar ka ne kake iya da gurin ɓuya har ka iya yin wasu abubuwa ba tare da an san inda kake ba. Idan ma sama za ka bar ƙasar, ka ce za ka tafi, a yadda na san ka da karambani da zumuɗi da yadda fuskar ka ba za ta iya ɓoye abin da yake ranka ba, kana zuwa NDLEA ne za su fara kama ka. Idan ma ka tsallake NDLEA, na tabbatar da wa za ka haɗu da custom za ka haɗu. Ba za ka iya tsallake custom ba, don wallahi sai sun kama ka. Sawa a ce ka tsallake custom, shin ya za ka yi immigration? Kana da takarda ne ko kana da passport? Dole sai sun kama ka.
To oga, yanzu ya kake so na yi?
Abin da nake so da kai, ka koma ciki ka buɗe firinji ka nemi ruwa mai sanyi ka kwanta ka yi bacci. Na tabbatar da cewa za ka manta da wannan abin da yake faruwa.
Haka za a yi?
Haka na ce maka.
An to shikenan.
Jabir, ina Jabir, ina Jabir, ina Jabir.
Iyalina take na mai mutunci ne haka. Iyalina.
Yana buƙatar ya huta, za ku iya tafiya zuwa wani lokaci sai ku dawo.
Likita, mu za mu zauna a nan har ya samu ya farfaɗo sannan mu gan shi.
To ai in ka duba yanayin, ai likita ne ya ce yana buƙatar ya huta. Ya kamata ku za ku iya tafiya.
Uncle Kabiru, kai kuma ba, me za ka yi?
To ai ni shaƙiƙinsa ne, idan ya farkawa zai nema in ba ni ba. Ka san dole ya neme ni.
A'a Uncle Kabir, a'a Uncle Kabir. Mu kuma babu fa inda za mu je. Babu wanda za mu bari a nan gurin gaskiya. Kowane hali yallaɓai yake ciki, wallahi muna tare da shi a nan.
Wannan cece kuce da kuke, in haka ne a bashi Mu za mu kula da shi, za ku iya tafiya.
To sai dai haka. Amma in dai har wannan yana nan, to wallahi babu inda za mu je, mu ma muna nan.
Gaya masa gaskiya.
Accountant, me kake nufi ne? Za ka raba ni da ɗan uwana ne?
A'a, ni ba haka nake nufi ba. Amma dai ka sani yadda kake haƙƙi da shi a matsayinsa na ɗan uwanka, mu ma haka muke da haƙƙi da shi a matsayinsa na mai gidanmu na mu kula da shi.
Wannan sa'in san da kuke ya yi yawa, don Allah ku bar mara lafiyar nan ya huta, ku fita daga asibitin nan.
Accountant.
Manaja.
Kuma za ku iya bin shi.
Eh, yanzu za mu fita mu ma. Mu je can.
Kyan hali zane ga mai fahimta ne, a lura kowanne ne bai wuce jidali ba. Gida na iko ne, gidan mutunci ne, da ba amana sai ba a samu mai halarci ba.
Kai Alhaji, na kasa yarda da irin abubuwan da kunne na suke ji, domin ko a mafarki Alhaji ban taɓa jin irin wannan albishir ɗin ba.
To wannan albishir ne wanda ba mafarki ba ne. Lokaci ya za ka mallaki asibitinka na kanka, ka huta da asibitin gwamnati. Amma sai dai ina da ɗan ƙaramar buƙata.
Alhaji, wace iriyar buƙata kake so?
Wani abu nake so a mun shi a ƙanƙanin lokaci, kuma ba wani abu ne mai girma, ɗan ƙaramin abu ne.
Ai Alhaji ka faɗa ko menene za a iya maka shi.
Mu kasa mu tsare mu jira a wajen nan, kada mu ji ko ina.
Ranka ya daɗe manaja. Ni fa wallahi a asibitin nan wallahi hankali na kasa kwanciya. Kirji na bugawa yake uku uku. Musamman wannan ɗan uwansa.
Ni ma dai haka nake ta faman waswasi a zuciyata. Kamar ma yanayin yadda na ga Dr. Faruk. Alamominsa sun fara canja mu. Ina zargin wani abu. Ba ma waɗannan mutanen wanda ba Allah ne a zuciyarsu ba za su iya aiwatar da komai akan yallaɓai.
To ranka ya daɗe, tun da ka fahimci haka kamata ya mu haura sama mu je mu jira mu ma ai.
Dakata, ma sauran haka ba. Akwai ka'ida da dokoki na asibiti. Tun da kaga ba kowa a cikin yanzu, hakan zai iya zama mana matsala.
Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai
Ka ce ka gama komai da likita, amma ban ga alamar zai mana aikin da muka sa shi ba.
Me yasa kake kwankwanto cewar likitan ba zai mana aikin mu ba?
Har yanzu yana jan lokaci, ya ƙi ya tsaya yi abin da ya dace.
Mun yi waya da shi, ya ce nan da awa 1 zai gama komai. Don haka ina so ka baro asibitin ka zo nan mu jira shi.
Ba na so in to ne ya je shiriritar da aikin nan. Gwara in tsaya a kansa kawai, duk abin da zai aiwatar akan idona ina gani kawai ya fi.
A'a, kar ka tsaya a wajen. Ka san duk ido a kanka yake. Da haka ba na son wani matsala ya faru. Bar nan wajen ka zo ka same ni, mu jira likitan a nan.
Shikenan, ga nan zuwa.
Waɗansu na sharɓar roman da ba su girka ba, da masu taba ba, ku daina yin ruba, ba ku samu ‘yanci batun da ba ku kama tsani ba. Iyalina, iyalina. Kyan hali zane ga mai fahimta ne, a lura kowanne ne bai wuce jidali ba.
Ga Kabir can yana ƙoƙarin fita, ko ina za shi a daidai wannan lokacin?
Ranka daɗe, ai ya san ko ya tsaya wallahi ba za mu bar shi ya je ɗakin da yallaɓai yake ba. Shi yasa ga ya juya mota fu ya fi ruwa gudu.
Kaga, ka kwantar da hankalinka, muna nan, duk wanda zai shigo a idonmu a gabanmu zai shigo. Haka in zaka fita muna kallon fita ka kowaye.
Wannan gaskiya ne ranka daɗe.
Ba za mu matsa ko ina ba.
Wannan gaskiya ne. Wannan shine daidai, Allah ya samu dace.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa.
Baba.
Na'am.
Ni fa ina so dan sai da agogon nan da mutumin ne ya bani.
To me zai sa ka sayar?
Baba, kana gani fa, ya ɗauki kuɗi ya ba kowa, amma ni bai bani kuɗi ba, sai bani wani agogon. Kuma ni agogon nan ni.
To baka tunanin cewa tun da kaga ya ɗau kuɗi ya ba wa mutane, kuma kai ya ɗau agogo ya baka, wataƙila agogon yana da muhimmanci.
Baba, ni wani amfani agogon nan zai mini? Ni sa shi hannuna ma cikin hannu yake, kuma gashi ni ban ma iya shi ba.
A kana ji?
Eh.
Idan ka gaji da sashi, ka ɗauka ka kai ɗaki, ka adana shi. Duk sanda ka tayi sawa ka sa, amma kar ka daddara ka sayar da agogon nan.
To baba.
Idan babban mutum ya ɗauki abu ya baka, to wataƙila wannan kyauta tana da muhimmanci kai da baka sani ba da za ta yi ma aiki a nan gaba.
Haka ne.
Don haka kar ka daddara ka sayar da wannan agogon, in ka siyar kuma zan ɓata ma kallamu.
To baba.
Wai ma nawa za ka sayar da agogon? Ta yiwu ma ka je sayar da agogon su maka wayo su daki hancinka, tunda ba sanin kuɗinsa kai ba, ko ba sanin darajarsa kai ba.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.
Ah, likita.
Na?
Ya mai jikin kuwa?
A da sauƙi.
Amma za mu iya zuwa mu gaishe?
A'a, ba za mu iya barin ku ku gan shi ba, domin muna so ya samu isasshen hutu.
Aikin banza, aikin wofi, aikin banza, aikin wofi. Wanda wannan shashashin su bar dai abin nan da suka yi mana, da tun yanzu ba muna cikin farin ciki ba. Eh?
Sun bar dai sun tabbatar min cewa sun jefa motar sa ruwa har ta nutse.
Haba Allah ci, idan da gaske sun jefa motar tasa, to me yasa kuma ya dawo gida yanzu?
To wannan kuma wani abu ne daban. Amma mu kwantar da hankalinmu. Dokta yana can zai karasa mana aikin.
Waɗansu na karɓar roman da ba su girka ba, da masu
Waye?
Dr. Faruk.
Ba ku samu 'yanci ba tunda ba ku kama tsani ba.
Hello, doctor.
Iyalina, iyali, iyalina, iyali. Ya wanda ya yi zuciya cikin jiki, ilahi ya yi dukiya da arziki, wasu marabbi ya yi yau tabarraki. Aja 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 ba za su faɗi ba. Ta yaya kai ba ka sadu da ba, ka wadata ba ka gode rabbi ba, ka fahimta ba ka gane haka ba, ka riƙe uwa ka bi ta duniya. Duniya mafi ta hankali, ɗan adam kake tawakkali. Shi ruwa ciki na cokali, ya ishe ka kai tawassuli. Lura in kana da hankali, waɗansu ba sa da hankali. Duniya rigar aro, kama take yi da kwarkwaro. Idan ta so sai ka gangaro, in ta ƙiya sai ka yo aro. Batun iyali na zayyano, ku ba su daɗi ya ɗanɗano, ku ba su horo ya barkono.